Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, yau za mu ci gaba daga kan inda muka tsaya. Kusan mun zo ƙarshe a abin da ya shafi part of speech. Yanzu ita ce lastly, prepositions. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu ta Hausa English TV, to sai ka danna subscribe, sannan sai kuma ka danna ƙararrawa, sai ka danna like, daga nan sai ka tafi kan share izuwa abokan, ma'ana sai ka sharing izuwa abokanan arzika. So sunana Abubakar M Usman. Kuma sannan idan akwai tambaya, za a iya a yi min tambaya ta kan wannan lambar wayar 080 39 44 89 74. Idan kuma a wajen Najeriya ne, sai ka haɗa da +234, daga nan sai ka follow by the numbers. So if you could remember, we are talking about eight parts of speech, from noun, pronouns, verbs, adverbs, adjectives, interjections, conjunctions, then prepositions. So today we are going to talk about preposition. Preposition. Kada ka ce prepo, prepositions. So menene prepositions? Sai aka ce prepositions are words, ma'ana kalmomi ne that we use, wanda muke amfani da su to link, ma'ana mu haɗa relation, the relationship, ma'ana mu haɗa alaƙa between two or more words, tsakanin kalmomi guda biyu ko kuma fiye da haka, in a sentence, a cikin jumla. For examples, misalai a nan muna amfani da kalmomi kamar irin su on da kuma under. Haka kuma muna amfani da kalmar below da kuma above. Daga nan kuma muna amfani da kalmar inside da kuma outside. Akwai kuma kalmar to da kuma into. Sannan akwai after, sai kuma before, sai kuma at da kuma in da by da for da till da until da dai sauransu. Waɗannan su ne kalmomin da muke amfani da su a mu yi linking ɗin relationship tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren, ko kuma tsakanin wannan kalmar da wannan kalmar a cikin sentence. To yanzu ga example nan za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya mu bayar da shi a sentence na su waɗannan kalmomin domin mu ga ya ake amfani da su. Let's start from number one. Number one, mun ce on. On. On tana nufin akan, ma'ana akan abu shi ake ce ma on. Akan, ma'ana akan. Misali sai mu ce na ajiye littafin akan teburin, kaga akan, sai mu ce I kept the book. I kept the book on the table. I kept the book on the table. Kaga on ita ce preposition ɗinmu a nan. Sai kuma mu ɗauki kalmar under. Misali sai ka ce na ajiye biron, ko kuma biron yana a ƙasan teburin. Kaga sai ka ce ya zama na biyu kenan, the biro, the biro, biro. Idan Hausa kuma kake sai ka ce biro, amma in Turanci ne sai ka ce biro. The biro is under the table. Ma'ana biron yana ƙarƙashin teburin. Kaga nan under ta zama ita ce daman muka ce misali na prepositions ɗinmu. Sai kuma below da above. Ya za mu yi su kuma mu ce ka ɗora jakar a kan bishiya, ko kuma misali mu ce ka ajiye jakar ƙasan bishiyar. Misali sai a ce keep the bag below the tree. Ma'ana ka ajiye jakar ƙarƙashin bishiyar, ya zama below, a ƙasan bishiyar.
Idan kuma misali sai a ce ka sagale jakar a kan bishiyar, shi kuma sai mu ce hang the bag above the tree. Ma'ana ka sagale jakar a kan mene? Above shine preposition ɗinmu, a kan bishiyar. Then sai kuma inside da outside. Inside ciki, shi kuma outside waje. To misali sai mu ce ka kira shi cikin ɗakin, kaga sai mu ce call him inside, call him inside the room. Kaga inside ita ce daman preposition ɗinmu. Idan kuma muka ce ka haɗu da ita, ma'ana je ka haɗu da ita a maybe a wajen makaranta, je ka haɗu da ita a wajen makaranta, kaga sai mu ce go and meet her, go and meet her outside the school. Ma'ana ka je ka haɗu da ita outside, ma'ana a wajen makarantar. Then sai kuma to da kuma into. Misali mu ce ai ni ba zan iya shiga cikin, misali cikin zuciyarsa ba, ma'ana ba zan iya shiga ciki, ko kuma ba za mu iya shiga, ko kuma misali bara mu fara ɗaukar mene to. Misali mu ce number 7, she came to, ko kuma to, she came to school late. Kaga nan to ɗinmu ita ce preposition ɗinmu, ta zo makaranta a makare. Sai na ce misali ba za mu iya shiga cikin zuciyarta ba, ƙila tana yin laifi ko kuma ba za ta iya faɗar me yasa take zuwa latti ba. Sai na ce mu ba za mu iya shiga cikin zuciyarta ba. Misali sai mu ce we can't go into her mind. We can't go into her mind. Ma'ana ba za mu iya shiga cikin zuciyarta ba. Then sai mu tafi akan after da before. Sauran kuma sai mu bar muku, kuma sai ku gwada mana naku ƙoƙarin, ma'ana ku yi mana kamar assignment, sai ku turo mana sai mu gani. Misali sai mu ce ƙila supervisors ne, sai mu ce sun zo makarantar bayan an tashi. Ma'ana sai mu ce misali they came to school, they came to school after closing. Ma'ana they came to school after closing, after closing hours misali, ma'ana bayan an tashi. After ɗin shine dai mahallin shahid, shine prepositions ɗinmu. Then sai kuma misali sai a ce sun zo kafin a tashi. Kaga sai mu ce shine na 10, misali sai mu ce they came to school before closing hours. Before closing hours. Ma'ana sun zo makaranta kafin a tashi. Mahallin shahid ɗinmu shine before. Wannan shine a alamomi na prepositions. Sannan kuma ga assignment nan kamar yadda na faɗa, akwai irin su at, in, by, for, till, until da dai sauransu. So sunana Abubakar M. Usman, kuma ina muku fatan alkhairi. Kuma duk wanda ya gwada wani try, Sai ya ƙoƙari sai ya biyo mu ta WhatsApp ya turo mana abinda ya gwada mu gani. Sannan mu ma idan kuma akwai kuskuren da aka gani mun yi, mu ma za a iya a turo mana a nuna mana. Allah is the only perfect. Thank you. I'm saying have a wonderful evening.